Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji babban basarake a jihar Osun, Oluwo na Iwo, Oba Rashidi Akanbi, ya yi magana kan yaƙin da ake yi a yankin Gabas ta Tsakiya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na karuwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Oluwo na Iwo da ke jihar Osun, Oba Rashidi Akanbi, ya yi magana kan yaƙin Amurka da Iran. Oba Rashid Akanbi ya yi kira ga shugaban Amurka Donald Trump ya nemi gafarar ƙasar Iran saboda son nuna goyon baya ga Isra'ila a yaƙin da yake yi tsakanin ƙasashen biyu. Jaridan Punch ta ce babban basaraken ya bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da ta fitar a garin Osogbo a ranar Laraba 4 ga watan Maris na 2026. Babban basaraken ya bayyana yaƙin na yanzu a matsayin mara amfani, inda ya ce kashe jagoran Iran mai shekara 86 Ayatollah Ali Khamenei babban zunubi ne. Ina shakka ko shugaban Amurka Donald Trump yana da tarihin mutumin da suka kashe. Ina addu'ar hakan ta kare da alheri. Kasashe masaurata ne kawai za su iya mika wuya ga irin salon da shugaban Amurka Donald Trump ya yi amfani da shi, in ji Oba Rashidi Akanbi. Sarkin ya tunatar da cewa tsawon shekaru an sanya wa Iran takunkumi amma ta tsira, inda ya jaddada cewa wannan matsin lamba da Amurka ke yi wa Iran ba shi da wani amfani. Harba bama-bamai da ake yi wa Iran da kuma martani da ta mayar tuni suka fara yin tasiri sosai ga tattalin arzikin duniya. Fasinjoji da dama sun makale kuma an rufe filayen jirage sama a yankunan abin da ya shafa. Iraniyawa sun tsaya tsayin daka, sun yi magana da zuciya ɗaya. Amurka, wadda ke ikirarin ita ce mafi ƙarfi kuma alhali tana nuna son kai, ya kamata ta jagoranta a matsayin alkali. Amurka ta rasa kimarta. Ya kamata a bar shugaba kowane ƙasa mai cin gashin kansa ya ji daɗi yancinsa. Kashe Ayatollahi shugaban Iran a ranar 28 ga watan Fabrairu na 2026 abin Allah wadai ne. Wannan ya sa wane ne ya san wa zai biyo baya. Yayin da yake bayyana cewa Amurka ta rasa ikonta na kasancewar babban ƙasa, Oluwo ya ce matsayinta na babbar ƙasa a duniya bai kamata ta nuna son kai ba lokacin da ɓangarorin biyu ke yaki, in ji jaridan Vanguard. Gar Amurka ba tare da yin kira a sakaita buɗe wuta ba ya sa sun rasa ikon mallakar duniya. Wannan artabo ne da bai zama dole ba kuma za a iya kauce masa. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.